Tunda ba kuma manta ba, a wancan shirin mun bar Yalisa inda take ga Jafar cewa zan yi wannan jihadi da dukkan iyakar ƙarfi na. Ko da jan haka sai Jafar ya yi murna ya sake rungume Yalisa yana mai murmushi. Wannan kuma shine abin da ya faru da su Jafar bayan Boka Azman ya kai musu harin bazata. Na muka dakata a wancan shirin, kuma za mu ci gaba. A can fadar Boka Auzar kuwa, lokacin da Hussein da limshe idanunsa sai fakare kamar yana bacci, amma ba barcin yake ba, kawai dai yana jiran dare ya raba ne ya fito. Haka ya ci gaba da zaman jira har sai da ya ji alamun cewa kafa ta ɗauke, kuma sautin hirar dakarun tsaro ta ɗauke ɗib. Sannan ya miƙe zaune, ya zuro ƙafafunsa ƙasa da kan gadon, ko takalmansa bai sa ba, kuma bai ɗauki makami ko guda ɗaya ba. Sai fito daga cikin ɗakin nasa yana sanda da laɓiya har ya samu nasarar baro turakarsa. Duk inda ya bi sai ga dakaru suna kai kawo, suna dube-dube don tabbatar da tsaro, amma saboda Hussein ya kware a irin wannan laɓiya da sanda, babu wanda ya gaishe. Yana cikin wannan hali ne kuma sai hankalinsa ya tashi sakamakon tunowa da cewar ai bai san a inda turakar Balila take ba, balle tunkari wajen kai tsaye. Duk da cewa tsakiyar dare ne a wannan lokaci, babu duhun da yake hana mutum ganin ko ina a cikin gidan sarautar sakamakon fitilu masu haske da aka sa a kowace kusurwa. Yana cikin wannan tunani ne ya ga dakarun tsaron sun durfafo inda yake daga kowace kusurwa, wato gabas da yamma, kudu da arewa, kuma babu inda zai iya buya daga inda yake tsaye, dole ne a ganshi. Nan fa ya fara tunanin kawai ya miƙe tsaye a ganshi, ko me za a yi a yi. Ai tunda dai baya ɗauke da makami, babu yadda za a tuhume shi akan wani babban laifi. Yana shirin miƙewa tsaye kenan, sai kawai ya ga wata ƙofa ta buɗe daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Kawai sai ji an finciko shi zuwa cikin ƙarƙashin ƙasar, an rufe ƙofar. A cikin wata katuwar kwata ya tsinci kansa bisa gadon bayan aljani Rasim yana tafiya da shi. Ashe hanya ce ta magudanar ruwan wanka na gidan sarauta gaba ɗaya. Hussein ya ce, a akai kasan ina nan wajen yanzu har ka zo ka taimake ni? Rasin ya ce, shin ka manta ne cewa ni aljani ne ba mutum kamar ka ba? Na san halinka irin na mahaifinka ne, ba ka da haƙuri sai ka di yadda za ka yi. Ka ga irin siffar da Balila ke komawa yayin da duhu ya yi. Abinda baka sani ba shine gara ma ka haƙura da ganin wannan yanayi nata, amma tun da ka matsa zan yi ƙoƙari na kai ka wajen da za ka iya hango ta, amma ba za mu iya zuwa kusa da ita ba. Ya shugabana, ina mai jan kunnanka akan kada ka kuskura ka saki jiki da Auzar, domin ya fi son kansa da komai a rayuwarsa. Ni a gani na zai yi amfani da kai ne dan kawai biya bukatarsa, amma ba shi da burin da ya fiye mallaki sabon kundi shi kadai. Ka sani cewa rayuwarka da tasa a ta sauran waɗanda jininsu ne kaɗai zai iya buɗe sabon kundi na cikin mugun haɗari, saboda a halin yanzu dukkanin manyan bokayen duniya da manyan sarakai hankalinsu na kan sabon kundi. Babu wanda zai riƙe wannan littafi ya samu nasarar buɗe shi lafiya cikin kwanciyar hankali, kuma so kake ka mallaki littafin nan kai kaɗai. Haka duk mai son mallakar sa yake. Ta yaya kake zaton mutum ɗaya zai iya samun sabon kundi, alhalin dole sai da haɗin kan wasu za a cimma nasara? Babu yadda za a duniya ta ci gaba saboda son zuciyar shugabanni da masu buri. Haka duniya za ta ci gaba da wakana har zuwa ƙarshen ta. Za a yi ta ƙirƙira abubuwa na masifu irin su kundin tsatsuba domin a mallake mutane da dukiyarsu ko kuma a tarwatsa su baki ɗaya. Ka sani ba wazi nake maka ba, kawai ina tsage gaskiya ne, domin ita gaskiya guda ɗaya ce kuma ɗaci gare ta. Har Hussein ya buɗe baki zai ce wani abu, sai ga sun kurɗo wata kwana a cikin ramin ƙarƙashin ƙasar nan. Kafafun aljani Rasim na ta fanjan-fanjan a cikin ruwa. Wata katuwar taga ce a can saman ramin ta gilashin lu'ulu'u. Kawai sai aljani Rasim ya buɗe fuka-fukansa ya taso sama, suka tsaya cak a cikin iska suka dubi wannan taga. Wani katon ɗaki ne ke ɗauke da wannan taga ta gilashin lu'ulu'u. Ɗakin a haskake yake da wani irin haske wanda ko da allura ce ta faɗi ƙasa sai an ganta. Ko da Hussein ya kura wannan taga idanu, sai ya ga inuwar wata halitta mai matuƙar girma game da ban tsoro. Shi dai kan halittar yana ɗauke da ƙahonni kaco-kaco kimanin guda 20 bakin gani. Hussein na ganin inuwar wannan halitta sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya ji wani irin mugun tsoro ya kama shi a karan farko a rayuwarsa.
Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, saboda shi a rayuwarsa bai san wani abu shi tsoro ba, tunda ya saba yin arba da mugan aljanu, dodanni, dabbobi da ƙwari kala-kala. To wannan gamo bata sa ma ya taɓa jin tsoro ba. Ta yaya za a ce yanzu inuwar wata halitta kawai ta firgita shi? Sannan a hankali inuwar ta rinka matsowa gaban tagar, sautin jan kafafunta na tashi tamkar ana jan dutse a ƙasa. Fuka-fukan halittar nan na karta ƙasa, kai ka ce wuƙa ake gogawa kan dutsen washi. Nan take zahirin halittar ya bayyana gaban tagar, tana mai wangame katin bakinta wanda ya kai faɗin rijiya gaba dubu. Haƙoranta na sama da ƙasa gaftara gaftara ne masu kama da hauren giwa, kuma suna da tsananin kaifi da tsini. Nan take dogon harshen halittar ya zazzago ƙasa tamkar ana shimfiɗa darduma mai tsawon kamu 60 da faɗi kamu 30. Kowane ido guda na halittar nan ya kai girman ƙwallon giginya, kuma jawur yake, babu kyan gani. Nan take halittar ta kururuwa mai tsananin ƙara gami da ban tsoro. In ba don wannan halitta a rufe take a cikin ɗakin gilashin lu'ulu'u ba, da duk wani abu mai rai da ke cikin wannan gidan sarauta ya kurmance. Ko da jarumi Hussein ya arba da wannan halitta a lokacin da ta kwarara wannan ihu, sai ya firgita ainihin ya sulalo ƙasa da kan gadon bayan aljani Resim ya baje a ƙasa sumamme. Faɗowarsa cikin ruwan da ke ƙasar ramin ne ya sa ya farfaɗo daga suman da yi. Ya duba aljani Resim ya ce, "Me ce waccan halittar da na gani a cikin ɗakin can na sama?" Resim ya murmushi ya ce, "Ba komai ba ne face sarauniyar nan kyakkyawan matan duniya, wato Balila, a cikin siffarta ta aljana. Shin zaka iya zama da ita a cikin wannan siffa?" Hussein ya girgiza kansa da sauri ya ce, "Ko ita ce kaɗai ta rage mace a duniya, na haƙura da aure." Da haka sai aljani Resim ya kyalkyale da dariya ya ce, "Ashe kenan santa da ya kama ka na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Kyawun surarta ne ya ruɗa ka har ka kasa bacci, ka taho ka ga ɓangaren ta na muni. Wannan ba soyayya gaskiya bace. Idan za ka so mutum kawai ka so shi da duk irin yanayinsa." Resim na gama faɗin haka sai ɗauko Hussein da hannu ɗaya ya sake ɗora shi a gadon bayansa ya juya da baya da gudu. Cikin mamaki Hussein ya ce, "Saboda me kuma kake yin gudu a halin yanzu, alhali a ɗazu da za mu shigo ba kai gudun ba?" Resim ya ce, "Duk yadda kake zaton mai gidan nan ya wuce nan. Ba na son ya san sabuwar alaƙar da ta kullu yanzu nan tsakanina da kai." Kafin Hussein ya ƙara cewa wani abu, sai ga su sun iso wannan ƙofar ta ƙasa wacce suka shigo ta cikin ta. Resim ya sa hannu ya buɗe ƙofar, suna fitowa sama sai kawai suka ga sarki Auzar tsaye a gaban su, ya riƙe ƙugunsa da hannayensa biyu yana murmushi. Cikin alamun kunya Hussein da Resim suka sunkuyar da kawunan su ƙasa. Auzar ya dubo Hussein ya ce, "Ya kaga masoyiyar taka a cikin wannan siffa? To ya za ka ci gaba da santa haka, ko sai bayan ta rabu da wannan larura za ka nemi ta zama abokin rayuwarka? Allah, ina son ka bani wannan amsar yanzu yanzu, kuma ka ɗauki alƙawarin ba za ka sauya niyyarka ba akan abin da ka yanke hukunci. Ai dama na san ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba face ka ga Balila a cikin mummunar siffarta." Lokacin da Auzar ya zo na azancansa, sai hankalin Hussein ya dugunzuma, ya shiru ya kasa bashi amsar tambayar da ya masa. Auzar ya sake duban sai ya ce, "Karka damu, na baka isasshen lokaci kai tunani daga yau zuwa ranar da za mu bar gidan nan domin tafiya ya karbo ka Badar Ansar." Auzar na gama faɗin haka sai buɗe fuka-fukansa ya sama ya rabu can harabar turakarsa. Raisin da Hussein suka dubi junansu cikin sanyin jiki. Raisin ya ce, "Ai dama na gaya maka cewa ya wuce duk yadda kake zato. To shawarar da zan baka, kada ka kuskura ka sanar da shi abin da ke cikin zuciyarka dangane da Balila. A yanzu wannan halin da ka ganta fa, a ɗaure take cikin waɗansu martuka martukan sarƙoƙin ƙarfe guda huɗu a hannayenta da ƙafafunta, kuma kowace sarƙa aljanu 3000 ne ke riƙe da ita. In ba dan haka ba, da tuni ta fasa ginin ɗakin da take ciki ta fito ta hallaka duk mutanen da ke cikin gidan sarautar nan. Ka tafi zuwa masaukinka ka kwanta, domin gari ya kusa wayewa. Kana buƙatar isasshen hutu domin gobe da safe akwai gagarumin gumurzu a gabanka." Hussein ya ce, "Wani irin gumurzu ne a gabana?" Raisin mai ce, "Ba kowace tambaya ke samun amsa ba kan lokaci. Ka jira goban ka gani da idanunka." Raisin na gama faɗin haka sai shi ma ya buɗe fuka-fukansa ya dubi Hussein ya ce, "Maza ka hau bayana na kai ka masaukin naka."
Idan ba so kake gari ya waye maka akan tafiyar ka zuwa can ba. Ba tare da wata gardama ba sai Hussein ya dane bayan Raisim ya tashi da shi sama har ya kai shi masaukin nasa. Alfijir na ketowa Hussein ya ji ana tashin sa daga bacci, yana buɗe ido ya ga kuyangi tsaye a kansa riƙe da kayan wanka. Nan take suka kama shi kamar wani ƙaramin yaro suka shigar da shi cikin kewaye suka yi masa wanka. Daga nan aka kawo masa waɗansu tufafin, amma wannan karan kayan yaƙi aka kawo masa, aka sa masa, sannan aka kai shi falo aka zaunar da shi, inda aka kawo masa abincin kalaci na alfarma iri-iri mai yawan gaske fiye da wanda aka kawo jiya. Ko da Hussein ya dubi abincin duka sai ya murmushi, sannan ya dubi shugabar kuyangin na ya ce, shin za a samu kankana da abarba waɗanda ba a yanka ba? Shugabar ta ce za a samu. Hussein ya ce maza ki sa a kama. Kafin ya ƙara wata maganar tuno ta kuyanga ta fita. Hussein dai bai kulo ma ɗaya daga cikin tarin abincin da ke gabansa ba har sai da aka kawo wannan kankana da abarba. Sannan ya karɓa ya yayyanka su da hannunsa ya sha. Su ma bai shanye su duka ba. Sannan ya wanke hannayensa ya miƙe tsaye. Shugabar kuyangin ta dube shi cikin alamun mamaki da rashin fahimta ta ce, ai baka ci komai ba ka miƙe. Hussein ya ce, ah, wanda zai yi gumurzun yaƙi ai baya buƙatar ci abinci mai nauyi. Kuma ki tura ɗauko min kayan yaƙi na waɗanda na zo da su. Shugabar kuyangi ta ce, haba ya shugabana, me za ka yi da tsofaffin kayan yaƙi irin waɗannan? Akwai sababbi na zamani ba gidan nan. Hussein ya daka shugabar kuyangin nan tsawa ta firgita har ta ja da baya tsorace. Yace ba na buƙatar naku kayan yaƙin domin ban yarda da su ba. Maza ki je ki ɗauko mana ko kuma ran kuwa ya ɓaci a cikin gidan nan. Jikin shugabar kuyangi na rawa ta fita da sauri, sai ga ta ta dawo ɗauke da farin silke da farin kwalkwali da bujan wando da dogon takalmin fata ya gwiwa, sai kuma zabgegiyar takobi a cikin farin kube. Ko da ganin waɗannan kayan yaƙi sai fuskar Hussein ta faɗaɗa da murmushi. Cikin hanzari ya karɓi kayan ya shiga cikin ɗakin baccinsa ya so ya tufafi. Ko da ya fito a cikin wannan shiga sai gaba ɗaya kuyangin suka kura masa idanu a lokacin da kwarjininsa ya ninka na da har suka rinka sunkuyar da kawunan su ƙasa. Da ƙarshe ma suka kasa kura masa idanu. Ba tare da jiran wani abu ba sai Hussein ya fice daga cikin turakar gaba ɗaya. Bisa mamaki sai ga dukkanin kuyangin sun biyo bayansa. Cikin mamaki ya juyo ya dube sai ya ce, lafiya kuke bi na? Carab sai shugabar tasu ta ce, ai yanzu ne za ku yi gumurzun gwada iyakar jarumtakarku kai da sarkin.